To jirgin na huɗu ya fara daga mota ta 29 zuwa ta 41, wanda a halin yanzu suke harma da shirin shiga Makka insha Allahu. A shekaran jiya ne aka samu sabuwar umarni daga hukumar aikin hajji ta nan Saudiya, inda hukumar aikin hajjin Najeriya ta amince da wannan umarni. Aka ba da dukkan jihohi wannan umarni cewa mu sanar da alhazai su sanya ihramin su a nan masauki, su yi shirin in an je miƙati kuma motoci za su yi fakin, su yi wanka a nan miƙati, su yi sallah raka'a biyu, su kulla niyyarsu. Hakan ya kawo sauƙi wajen saurin motocin. Maimakon alhazai sai an shiga bayan gida a tuɓe riga, a manta kuɗi, a manta kaya, a ɓata, a rasa inda hanya yake. Kuma mun je miƙatin dangane wa idonmu dalilin da yasa aka samar da wannan tsari kafin ma alhazai na jirgi na uku su fara bisa wannan umarni daga kansu ya fara aiki. Sai muka ga shi bayan gidan miƙatin ma duk wanda ya san gurin zai ga an canza fasalinsa da shakalinsa, an yi shi bisa tsari mai ban sha'awa, mai ban mamaki. Saboda haka Alhaji ya sanya ihraminsa kamar yadda kuke gani. Abu guda biyu ne kawai gaban shi: wa'in ma dai ya yi wanka a miƙati, ya yi alwala, ya yi sallah, wa'in ma dai ya yi wanka a nan gidan samansa, ko kuma ya yi alwalansa in ya je miƙati, ya shiga masallacin miƙati, ya yi nafila raka'a biyu, ya sannan ya kulla niyya. Kaga babu maganin ina ya ajiye kayansa. Sannan kuma kamar yadda kuke gani a jikin motar mu ta jihar Bauchi, muna zuwa da lambobi guda uku a kowane mota, ta gaba da ta baya da ta kowane kusurwa, ta yadda alhajin jihar Bauchi zai gane ga motar jihar Bauchi. Kuma muna yi miƙa godiyar mu ƙwarai da gaske ga mai girma gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, yadda ya nuna kulawansa ga alhazan jihar Bauchi. Mu kan son barka, tabarakallah. Kowa ya kalli wannan gida daga nan zuwa harami, National Hajj Commission su ma sun yi rawan gani, an samarwa alhazai gidaje a markaziya, inda tafiya kaɗan Alhaji ya isa harami. Wannan tsayawan waɗannan ɓangarori ya nuna kulawarsu ga alhazan Najeriya. Allah ya karɓi ibadanmu. Kuma 'yan jarida da ke tarayya da mu wajen turawa 'yan uwa da ke Najeriya saƙonnin halin da alhazai ke ciki, ba za mu gushe ba muna miƙa godiyanmu gare ku. Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode.